أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Muna yi wa Ubangiji godiya bisa yassare mana damammaki a jere, a jere, a jere, saɓanin yadda lamari ke gudana a baya. To, insha Allahu zan samu wurin da yau zan gyatse kuma na rufe biyan bashin maganar al'amarin da ya shafi jigo na wannan wato haɗaka da ake kira Maja, mutumin da kuma shi ne ya ƙaddara da maida yadda lamarin duka ya zama yanzu, ya zamto lamari na duniya, ya tashi daga matsayin lamari na Najeriya, ballantana ya zamto lamari na Kano. Ina maganar wannan lamari da Malam Abdul Jabbari ya samu kansa da dukkan musulmi wanda alƙiblarsa shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Mutum ɗaya tak wanda a lokacin da lamarin ya taso yake da dama da Allah ya sa ɗan adam ne, da Ubangiji Allah ya yi masa albarka, da Ubangiji ya sanya masa sifa da riga wadda yake sanyawa shugabanni waɗanda suke ‘yan adam, to da insha Allahu wannan matsala matsala ce ta awa 3. Za a yi ta, a sa dattijantaka, a sa ilimi, a magance ta, kuma kowane ɓangare a yi maganin matsayin da yake kai. To an yi rashin sa'a, wato akasin hakan ne, shi ne wanda son zuciyarsa da duhun zuciyarsa da kuma tarihin nasabarsa ta yi tasiri a cikin wannan matsala, yadda shaiɗan ya mai da matsalar yanzu ta zama yadda ta zama. To shi ne Abdullahi Ganduje da muke yi ta magana a kan shi kusan zama biyun da muka yi. To alhamdulillahi, al'aqibatu lil muttaqin, shi dai ƙarshe kyakkyawa na masu tsoron Allah ne. Za a cuɗa, za a yi duka, za a gama, daga ƙarshe dai Allah shi yake da nasara akan duk wata haɗuwa da aka yi da shaiɗan da hizbinsa. To wannan karan ma Ubangiji ba zai sauya ba. Nasara na tare da Ubangiji, domin nasara na tare da wanda yake tare da shi. Kuma muna da yaƙini alfarma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mu dai a namu ɓangare waɗanda mu aka urustawa, aka ciwa mutunci, aka ƙuntatawa da ƙuntatawa nau'i-nau'i, launi-launi, iri-iri, insha Allahu za mu sami jeri na farantawa daga Ubangiji a ƙarshen wannan lamari. Wancan kuma wannan bai hana abin da muke faɗa wanda tabbas ne haka zai faru ba, na ɗaukar fansa da Ubangiji zai yi na wannan game masa kai Da ƙoƙarin rusa shi da don rusa ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama ne. To muna yi wa ‘yan uwa mutanen Ashabul Kahfi da dukkan wanda yake masoyin wannan tafiya rarrashi a ɓangare ɗaya da kuma albishir a ɗaya ɓangaren cewa insha Allahu yadda Ubangiji ya yi alkawarin nan, nasara na tare da masu tsoron Allah, sannan tozalci da ƙasƙanci na tare da masoya zuciya da masu bautatta. To a fili yake al'amarin da ya faru a cikin wannan lamari. Babu mamaki harshen da ya gabata wanda na tattauna akan wannan matsala, babu mamaki ya zama harshe ne da ya fi karkata ga lamuran siyasa. To ko da ya zama na farko dai shine lokacin duk da wannan zama ya wakana ya yanzanta, ina duban waye nake yin magana a kansa, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na haramta mana baki ɗayanmu duk wanda yake cikin wannan tafiya ya dinga riyawa a zuciyarsa cewa yana dafawa Malam Abdul Jabbari ne, to wannan ya samu tasgaro cikin itikadin shi. Wanda muke dafawa kai tsaye shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban da Ubangiji ya halicci duniyar ya kuma yi umarni da dukkan wanda yake neman mafita to sai ya dafa masa, tun daga kan annabawa yadda Ubangiji ya yi alkawari da su cewa in sun riske shi za su dafa masa, sannan ne suka samu rauni, Ubangiji ya ɗaura musu rawanin annabta bayan sun yi wannan alkawari. To ina ga wanda ya zo bigarta ba gari kamar mu. Saboda rarrashi a nan shine insha Allahu Allah bai saba alkawari, nasara na tare da masu tsoron Allah, sannan bone mara yanaka yana tare da hizbin shaiɗani. Kuma yadda Allah ya sa muka samu wato kunci a cikin zuciya, sai mu yi wa Allah godiya. Insha Allahu mu dai a namu ɓangare zai zama takaitacce ne, yayin da da idanmu za mu ga ɗaya bayan ɗaya yanda Allah zai yi da duk wanda ya shiga cikin wannan magana ya dafa mata da nufin urusta mana da ci mana mutunci. Don me? Don shugaban halitta yake ciwa mutunci yake urustawa, shugaban da Allah yake ya ɗauki alƙawari mai gauni bisa mai da martani akan duk wanda ya fito masa. Saboda haka alhamdulillah, kamar kuma yadda na fara faɗa, kila abubuwan da na ambata baya a kan wannan shi mutum da ake kira Abdullahi Ganduje, babu mamaki harshen ya fi kusa da harshe wato na siyasa. To, duk yanda lamarin ya zamo, haka zai zamo, tunda dama ai ba ni da nake yin magana ba, wanda duk Allah ya sa yake da hankali, ai ya furta ya san wannan matsala ba ta da alaƙa da addini. Wannan matsala da Malam Abdul Jabbari da na tare da shi suka samu kansu ba ta da alaƙa da addini. In dai tana da alaƙa da addini, to a ɓangaren shi Malam Abdul Jabbari ne, tunda addinin yake yi wa abin da yake yi masa, waɗanda suka fito masa babu wanda dan addini yake yi, sai dai irin addinin da shi suke bautawa. To kuma idan muka duba abubuwan da nake faɗan nan, kusan Za mu iya cewa magabatanmu waɗanda Ubangiji ya yi wa arziki ya bar su da hankali suka zaɓi lahirarsu a kan duniya daga cikin magabatanmu, wato su za mu iya cewa sun fa kuɓuta. Sun kuɓuta. Abin nan da kuke ji ina faɗi, wato ginanne ne fa a cikin wannan jiha tamu ta Kano. Lamari ne ginanne mai dogon tarihi, yana nan kamar wasiya ne daga kakanni, kakanni, daga kakanni, kakanni zuwa ‘ya'ya, ‘ya'ya zuwa jikoki. Abin da nake faɗa shi ne, wallahi abin da a kakanmu Malam Aminu Kano yake faɗa ranar 2 ga watan 2 shekara ta 1982 a filin babban dodo na Zaria. Wallahi ka ce malam yana zaune a kusa da ni nake yin magana akan Abdullahi Umaru Ganduje. Domin a ranar Malam Aminu Kano ke gargaɗin mu baki ɗayanmu mutanen Arewa cewa mu dinga duba gida da nasabar wanda za mu ɗorawa wato nauyin shugabantar mu a kowane makami na siyasa. Mu duba wa za mu ɗorawa, domin kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Malam Aminu Kano yake cewa a cikinmu 'yan siyasa akwai 'yan ƙulun ƙulufi gauta, 'yan shirin ba ci ba ba ba, 'yan taƙanda ba ƙashi ba kanwa, akwai masu ƙashin mindiriki waɗanda ba su gaji arziki ba, Allah ya ɗauko su daga gidan saƙa tabarma ya mai da su sama da sarakuna, ya ba su ƙasar nan kaf, amma suka ce ba su yarda ba, duk da haka sai an wulaƙanta mutum. Malam Aminu Kano ya ce to abin da Allah baya so duk a duniya shine wulaƙanta mutum. Mutuncin mutum shine babbar magana, kowa a bashi haƙƙinsa. Wannan shine abin da malam ya faɗa a cikin wannan magana taƙaitacciya ta Malam Aminu Kano. Ba fa wani abu ya ambata ba face al'amarin da azaman nan guda biyu nake ta mana ishara da shi. Mene nake ta ishara da shi? Shi ne shi wannan mutum, kar mu zargi kanmu wanda muke kiran shi Abdullahi Ganduje. Kar mu zargi kanmu halin da ya sanya wannan jiha a ciki. Masu hankalinmu tare suke 100% da abin da nake faɗa. Mu ne muka ebo ruwan dafa kanmu, domin ai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi furuci cikin kalmomi guda biyu, irin wannan furuci cikin kalmomi 10 da Malam Aminu, kakanmu Malam Aminu Kano ya. Lokacin da wata rana ɗan uwansa Abdullahi ɗan Abbas ya wato yana zaune, sai Sayyidina Abubakar Siddiqu ya zo majalisin manzon Allah. Ya samu majalisi a cike, wato inda ya saba zama an samu wanda yake wurin ya zauna, kenan babu gurbi, babu abu irin zama da ake cewa ba masa katsinki. Kusan wurin ya cike, babu inda zai zauna. Wato dimfafowar Sayyidina Abubakar, duk wanda ke zaune sai ba wanda ya yi wani motsi da nuna cewa ga wani babba ya zo wanda ya cancanta, ya fi shi cancanta da wurin da yake zama, ya tashi ya bashi irin wannan mutuntawa. Kowa ya dake, sai ɗan uwan manzon Allah ƙaninsa sai na Abdullahi ɗan Abbas ya miƙe Yana nufin ya bar wa Sayyidina Abubakar a matsayinsa na babba ga wuri, tunda babu gurbin da zai zauna, shi ya sadaukar da nasa gurbin don Sayyidina Abubakar ya zauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dube shi ce ya alamu zawul fadli zawul fadli. ‘Ya'yan mutanen kirki su ne suka san girman mutane, wato su ne suka san girman mutanen kirki. Ai wannan magana ƙwaya ɗaya ce, wannan magana guda uku da ne. Wannan kalma ta manzon Allah ya alamu zawul fadli zawul fadli da maganar da kakanmu Malam Aminu Kano ke yi cewa akwai waɗanda cikin shugabannin siyasa ko suka zama gwamnoni ko suka zama ministoci ko suka zama shugabannin ƙasa ko 'yan majalisu, amma asalinsu 'ya'yan banza ne wanda suka fito daga gidan banza, gidan da ba a gaji arziki ba. Allah Ubangiji da ƙaddara da sunan wannan abu da ake kira siyasa, Allah ya ba su shugabanci suka zamto. Don idan aka ce mutum ya zama gwamna, a tsarin dokokin wannan ƙasa ana nufin yana sama da sarkin garin su, komai girman sarkin. Tunda hatta shugaban ƙaramar hukuma tsarin mulki ya ce yana sama da kowane irin sarki. To shine Malamin Kano ya sharhi cewa Allah ya fito da mutum daga gidan tabarma, amma me yake yi in ya hau kujerar mulkin shine fito da sifa irin ta gidansu. To ya abin da ma'aiki sallallahu ke faɗi cewa ɗan mutanen kirki, ɗan maɗaukaka shine ya san ciwon mutane, ya san girman mutane. Ashe magana ɗaya nake ta yi da nake fito da asalin sifa ta mahaifar wannan mutum. Duk abubuwan da muke ganin nan yana yi, al'amari ne wanda ya kamata mu san haka zai yi, don me? Don kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Kuma idan da aka bi ni a natse aka dubi magana ta, to fa magana nake yi kamar da harshe guda biyu. Gargaɗi gare mu mu musamman mutanen Ashabul Kahfi. Domin a wannan abu da ake kira wato da turanci ake kiransa dispensation, wannan wato zamani na wannan siyasa da aka fare ta, wadda ta fara daga shekara ta 1999. Idan fa akwai wanda ya ɗanɗani sanin daɗi ko ɗacin siyasa, babu kamar ba. Yadda ake cewa duk wanda ya yi gaba da gaba da wuta bai yi kamar tsire ba. To idan siyasa na da daɗi tana da zaƙi, mu mutanen Ashabul Kafin nan da duk wani wanda yake tare da manzon Allah da 'ya'yan gidansa a wannan ƙasa ko a Afirka ko a Afirka ta Yamma ko a duniya baki ɗayanta, to mu ne ya fi kamata mu san wannan daɗin. Idan kuma siyasa ɗaci ne da ita, to mu ne ya fi cancanta a ce mun san ɗacin siyasa. Don me? Domin da sunan siyasa aka yi mana duk abin da aka yi mana, kuma ake yi mana duk abin da ake yi mana nan. Da sunan siyasa aka yi. Ba da sunan addini ba, ba da sunan hankali ba, ba da sunan musulunci ba, ba da sunan ko wato da sunan siyasa ne zalla aka yi. Domin in matsala ce wadda aka yi ta ta addini, to ai sai na Imamu Shafi'i na cewa laysa ala shari'ati illa ittiba'i. Babu abin da yake addini yake da buƙata sai bi. Ubangiji ya nuna yadda za a yi dukkan sanda lamari ya tashi, ma'aikinsa ya koyar a aikace, maluma sun yi bayani. To da matsala ce ta addini, da a bisa addini za a tattauna ta. Irin wannan matsala kuwa wadda aka ƙirƙira aka ce Malam Abdul Jabbari ya yi, an san ƙirƙire ne, to a kan ƙirƙiran ai dai an faɗi, Ubangiji ya faɗi yadda ake maganta irin wannan matsala ta harshen annabinsa, ta harshen maluma. To ashe da sunan siyasa ne zalla aka yi.
Kuma wanda ya yi nan, dukkanin tim ɗin nan waɗanda suka yi gungu suka haɗu, kowane ɗaya na da ubangijin da yake bautawa a cikin maganar. Saboda haka dai a takaitin takaitawa, mu in ma abubuwan da nake ambatan nan da harshen siyasa nake faɗa, to za a iya cewa an zo gaɓar da ya kamata mu yi magana da harshen siyasa. Don me? Dan da shi ne aka kai mu cikin dukkanin halin da aka kai mu. Saboda haka mu ne ashe ya fi kowa cancantar mu fahimci sifar abin da, wato sifar wutar da take ƙona mu a yau. To, abin da nake ƙarƙare magana ta da shi shine, wallahi magabatanmu, kamar yadda na ambaci kakanmu Malam Aminu Kano da abin da ya ambata ɗin nan, to sun kuɓuta. Sun nuna mana irin nau'in mutanen da ya wajaba mu sanya a gaba idan nufinmu kyakkyawar makomar mahaifarmu da kyakkyawar makomar rayuwarmu. Sun yi mana bayanin irin nau'in mutanen da ya kamata mu baiwa nauyin shugabantarmu. Su ne mutanen da suka fito daga zuriyar mutane, ba zuriyar namun daji ba, kamar yadda muke ganin abin da ke faruwa yau a Kano. Sannan kamar yadda nake faɗa, da rigar siyasa ake yi mana duk abin da ake mana nan, wannan baya taƙaita wannan magana ga shi Abdullahi Ganduje. Don galibi wato rayuwarsa baki ɗayanta, in dai akwai maganar wani abu wanda zai shiga aljihu, ni na san cewa wannan mutum dama dai, kamar yadda na yi bayani, abokina, abokin aiki, wato injiniya wato Haruna Mishiliya, abinda ya faru tsakanina da shi a Enugu shekara ta 2019, yake tambaya ta, shi gwamnan nan naku musulmi ne kuwa? Na ce masa eh, sunansa dai sunan musulunci ne, sunan mahaifinsa sunan musulunci ne, amma shi ba ni da yaƙinin ko musulmin ne. To kuma akan gaskiya ta kuma haka nake nufi a cikin zuciyata, don me? Dan babu wani aikinsa ƙwaya ɗaya wanda yake nuna musulunci. To, abin da nake faɗa a nan dai a dunƙule shine, in dai akwai wani abu da zai shiga aljihu, to wannan mutum babu abin da ba zai iya yi wa ɗan adam ba. Babu abin da ba zai iya yi wa ɗan adam ba. Ƙaru wallahi babu abin da ba zai iya wa Ubangiji ba. Tunda dama ai abin da ya da hadisi ya nuna shine inda imani yake nan ne ake samun kunya, inda kunya take nan ake samun imani. Komai raunin hadisi da ma'aiki yake faɗi, in mutum bai da kunya zai iya aikata duk abin da ya so ya ga dama ya yi masa daidai a ransa. To ai gashi muna gani. Don wannan mutum nake ta haska tarihin daga yanda ya fito domin mu san mutum ne shi koko wata halitta ce daban. To, na sani akwai waɗanda za su ga musamman wancan zama na farko abin su ga ya yi zafi, abubuwan da nake faɗa ya yi zafi, amma abin da suke mantawa shine wannan mutum da yanda nake bayaninsa mutum ne fa wanda gadan-gadan yake yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma saboda me? Saboda wani abu da zai shiga aljihunsa. Don me? Dan duk Gandujan nan da abubuwan da yake daga baya kasuwanci lamarin ya zamar masa. Kasuwanci ya zamar masa. Abin da yake fitowa daga Saudi Arabia na kuɗaɗen ɗaukan ɗawainiyar kisan Malam Abdul Jabbari, kashe shi da ransa ko kuma wato kashe shi babu rai, kashe shi da ransa shine wato datse harshensa, a hana shi motsi a wannan ƙasa, a rufe masallatansa, a rufe makarantunsa, duk wanda ke da koyarwa irin tasa a tare masa tsaye, a rufe bakinsu, da kuɗin gwamnatin Saudiya ake yi. Da kuɗin gwamnatin Saudiya ake yi. To abin da aka aiko da shi a nan kashi 70 nasa ne, su kuma waɗannan gungun 'yan wutan da suke tare da shi wanda suka sai da lahirarsu a kan duniya a ba su kashi 30. To, abin da ke gudana kenan. Ashe mutum mai wannan sifar, wanda ya zaɓi ya karɓi wani abu ya sa a aljihu ya yi wa manzon Allah irin wannan tozalci, har akwai wanda zai ga girman abin da nake faɗa a kansa. Kuma abin da nake faɗa a kansa nan akwai kalma ɗaya wadda na ƙaga cewa shi da bakinsa ya faɗi inda aka haife shi, wanda kuma ya sami irin wannan haihuwa kaso ko baka so ba naman daji ne. Domin babu wata bai da alaƙa da tarbiyya ta addini. Kuma kamar yadda na faɗa, sai ka in ka bi ka bi ka bi ka bi maganar ƙarshe ka samu ma ba da aure aka haife shi ba. Kuma wannan ban so in buɗe shafin ba ne, ban so in buɗe shafin ba ne. Akwai inda zan buɗe shafin in na zo kan magana akan wanda yake da nasaba da magana. To, abin da nake faɗa a nan shine ba na faɗin komai a kansa face abin da shi ne abin da ya halatta faɗa a kansa. Kuma ina faɗi ne ina duban shi wa yake wa rashin mutuncin da yake ba. Ya wa shugaban halittar sammai da ƙansai rashin mutunci ne, shi har yana da wani ɗigon mutuncin da za a duba cewa ina faɗin wani abu kai. Menene Ganduje? Ina ai daidai da waƙar da shugabanmu a Ushaku Malam Ibrahim Kaula yake faɗi. Yake cewa yanzu ina wani ilimi ga wanda bai san iliminsa ba. Yanzu ina wani girma ga wanda bai san girmansa ba. Wanda bai san girman manzon Allah ba har yana da wani ɗigon wani abu da za a dube shi da shi. Wannan mutum wanda shi ne duk bala'in nan da muke gani ya abuku da sunan wannan hali da ake ciki, shi ne ya mai da shi halin da ya mai da shi nan ciki. Har yana da wani ɗigon mutuncin da za a ce a yi masa, a gaya masa me. Ai na sassauta domin wanda ya yi wa manzon Allah irin wannan yaƙi na taƙaita a faɗin inda ya fito, kuma abin da inda ya fito nan ai gashi yanzu na yi bayani. Kakanmu Malam Aminu Kano ya gaya mana kada mu zaɓi 'ya'yan iska, 'ya'yan shegu, kar mu zaɓi 'ya'yan mutsiyata mu ɗora su a kujera arziki. To ana aikata halin, ana neman arziki da halin tsiya, ana samun arziki da mutsiyaci ta hanyar mutsiyaci. Babu wanda ya taɓa samun arziki da halin tsiya. Arziki ana samunsa da halin arziki. To ta ya za ka ɗauko matsiyaci ka ajiye shi a kujera arziki ka ci arziki zai gudana? Abin da nake faɗa kenan. To, kalma gare mu guda biyu da nake faɗa mu mutanen Ashabul Kahfi, cewa siyasa ce ta ɗaure mu. Wannan lamari da muke gani yana da masoyansa jingim. Wannan hali da ake samu a ciki, waɗanda suke masoyan wannan hali da muke ciki masu yawan gaske ne. Na yi wa Allah godiya, akwai mutumin da ban taɓa haska shi ba, kuma na ɗauka watakila tsirarinmu ne suka fahimci cewa wannan mutum kusan shi ne ya ma fi Saudiya tallafawa wannan hali da Malam Abduljabbar ke ciki, don ya fi kowa buƙatar ya ga cewa Malam Abduljabbar baya numfashi. To na ɗauka na taɓa rubutawa wani daga 'yan uwa cewa su bibiyi kuma su sa ido akan motsi hawa da sauka da shi wancan mutum da ake kiran shi Fantami yake yi. Wannan Wanda yake yaron gidan matar shugaban ƙasa, yau suka sa masa wato hula suke kiransa minista, shi da ake kira Pantami ɗin nan. Na taɓa rubutawa wani daga 'yan uwa, in zai tuna, daga cikin mutane Ashabul Kahfi, cikin mutane guda tara, daga cikin mutane biyu masu rawani da wasu masu huluna da na ce Musa kai musa ido a kansu, na rubuta masa wannan in bai manta ba, mutum wanda yake lamba ta biyu shine wannan Isa Pantami. To abin da ya ban mamaki a wannan ziyara da na ta Arewa a Abuja, na gamu da wani alkali kuma barista wanda ashe ya riski cewa Pantami kusan shine yake yin wato ruwan kuɗin da ake ɗaukan ɗawainiyar lauyoyi. Shi Ganduje in kuɗi ya zo daga Saudi Arabia da sauran wurare a aljihu yake sawa, kuma wallahi baya fidda nasa. In ma an fitar da sunan gwamnatin, ruwa ce take ƙara sha. Fantamin nan shi ke ɗaukan ɗawainiyar abin duk da yake faruwa da Malam Abdul Jabbarin nan. Kuma Fantamin nan yanzu shi ne wanda yake ƙarƙashin ƙasa. Yanzu ana shirye-shiryen dama ta hanyar Ibrahim Shekarau, an yi ƙoƙarin a ɗora mana wannan Ibrahim Khalil da shi ne ake shirin wato za a yi masa abin da bature ke kira reciprocation, tun da dama shi Ibrahim Khalil da Ja'faru Adamu, wancan mushen da aka kashe shi shekara ta 2007, dama su ne ɓangaren salafiya wanda suka yi ruwa suka yi tsaki Shekarau ya zama gwamna. A ɓangaren kuma masu kuɗi shine Alhaji Aminu Ɗan Tata, sai gidan sarautar Kano, daman su suka ɗaurewa Shekarau gindi ya zama shugaban amin gwamnan Kano. To kuma an yi nufin a rama wasu salafawa, sun yi ƙoƙari wanda har aka tashi Ibrahim, mun tana lokacin Shekaru shi Ibrahim Khalil ai shi yake juya gwamnati. To kuma shekara 2 a cikin gwamnatin aka tura shi Ingila wai yayi karatu. Salafiya ɗin na shirye-shiryen ya dawo ya zama gwamnati, shine zai gaji Shekaru. Allah ya mai da lalacewar Kano, tsinewar da yau Kano ta kai ga wannan matsayi. Wahabiyawa sun gama da maganar riƙe masallatai da maganar riƙe makarantu da rigimar wato riƙe sarauta, maganar gwamnati baki ɗaya yanzu suke yi. To wancan ɗin Allah ya karya wannan wato shiri da bayyanar fitowar Rabiu Kwankwaso, Allah ya karya wancan shiri. To yanzu Fantamin da sauran makarrabansa da mutanen Saudiya, yanzu ana shirin Ibrahim Khalil ɗin shi ne zai zo, wai Ibrahim Khalil shi ne zai zo ya zama gwamnan Kano. Ibrahim Khalil wannan maja ɗin da muke gani ana shirye-shiryen kuma su za su ɗaura Ibrahim Khalil ya zama gwamnan Kano. To duk mai wannan shirye-shiryen shine Isa Pantami. Kuma muna sanar da mutane cewa alhamdulillah a cikin 'yan uwa akwai ashe wanda ya fahimci cewa kuɗaɗen da ake ɗaukan ɗawainiyar wannan shari'a da kuma kutun gwila da tsare-tsare da duk zama da ake yi a Kaduna a kan tun kafin kama Malam Abdul Jabbar da yanda za a kama shi da yanda duk abu na Al'isa Pantami nan ne yake. To kenan ashe abin da nake gaya mana mu mutane Ashabul Kahfi, duk wanda ya yi gaba da gaba da wuta bai yi kamar tsire ba. Idan siyasa alkhairi ce, mun fi kowa sanin alkhairi ce, don ita ta kai halin da muke cikin nan. Idan siyasa sharri ce, mun fi kowa sanin sharri ce, don mun fi kowa ɗanɗanata. Duk wanda ya ɗanɗani siyasa, wato ɗacinta a wannan ƙasa, ya ɗanɗane ta ne ɓangaren jaza masa talauci zuwa da wani wasu manufofi wanda ko suka hana shi samun aikin yi, ko suka raba shi da aikin yi, ko suka raba shi da kasuwancinsa, da masifun da siyasar ta kawo mana na 'yan fashi da na 'yan satar mutane da 'yan sata da biro da kaza da kaza. Amma mu siyasar bayan ta ɗanɗana mana wannan, kuma ta ɗanɗana mana bala'i a cikin imaninmu.
Ta ɗanɗana mana bala'i a cikin addininmu. Kenan mun fi kowa sanin wannan. To ashe halan ne lokaci ya yi da ya kamata mu buɗe idonmu. Wannan riga wadda da ita ce aka sa aka yi mana cin mutuncin da aka yi mana nan, babu wanda yake saye da wannan riga a wannan ƙasa yau wanda ba mu fi shi cancantar sanya wannan riga ba. Don me? Domin tsarin nan na Ashabul Kahfi, idan da Allah ya sa muna bibiyar tarihi, mun san tarihi, za mu ga cewa babu wanda ya cancanta hatta shugabancin ƙasan nan, babu wanda ya cancance shi da irin tsarin dai da ake yi cewa ga abin da ake nufi na ginin ƙasa kamar almajiran wannan tafiya ta Ashabul Kahfi. Wataƙila abin da ya sa abin zai zama bambarakwai shine wato jahirtar tarihi ita kanta siyasar wannan ƙasa tamu. To almajiran Ashabul Kahfi a tsarin da muke kan nan, ko da ba magana tarihin siyasa a wannan ƙasa ba, a tarihin siyasar duniya baki ɗayanta, wanda duk ya ɗauki tarihin siyasar duniya baki ɗayanta, mutane irin almajiran Ashabul Kahfi duk ƙasar da ka ɗauka su suke da tarihin 'yanta ƙasarsu da karɓe ta daga hannun zalunci zuwa hannun mulki na mai adalci. Mutum ya je ya karanta littafi na kusan nan kawai na Professor John Esposito, Islamic Threats, Reality or a Myth. Ya karanta wannan littafi kawai zai gani. Sannan ka je ka karanta Islam in West Africa na Professor Trimingham. Za ka ga wannan magana ba sai ka shigo littattafan addini ba. Duk waɗannan littattafa sun yi bayani waɗanda suke almajiran addini su kaɗai ne suke da ruhi na gaskiya wanda suke kawo sauyi daga zalunci zuwa adalci. Su suke da wannan ruhi. To wannan ya fi bayyana dubbanmu ba mu sani ba. 'Yan siyasa wanda suke 'yan boko da 'yan siyasa sana'a a tarihin ƙasan ba su taɓa aikatawa wannan ƙasa alkhairi da sunan siyasa ba sai sharri. Ba a taɓa samu ba a wannan ƙasa. Kuma duk wani motsi da muke gani na siyasa a ƙasar nan wanda ya haifar da gaggan 'yan siyasa mutanen kirki waɗanda ake kiransu redemptionist ko ake kiransu progressive ko ake kiransu revolutionarist, baki ɗayansu almajiran addini ne ba 'yan boko ba ne. Baki ɗayansu a wannan ƙasa. Kuma su suka sauya wannan ƙasa wato take halin da take ciki a yau. Domin ai da ba mu yanzu ba mu da tarihin cewa fa ashe daga shekaru na 1950 a wannan ƙasar ba mu da tarihin cewa babu wanda ya isa ya fito ya ce ga jam'iyyar siyasar da yake so ko kuma ga ɗan siyasar da yake so. Ba wanda ya isa ya fito ya wannan, musamman mu a arewa. Mai unguwarku shine zai karɓi umarni daga dagacinsa. Dagacinsa shi zai karɓi umarni daga hakiminsa, hakimi daga sarki, sarki daga ofishin firemiya ko ofishin sarkin musulmi. A nan ne ake ba da umarnin wanda talaka zai zaɓa. Talaka dai a ƙasar nan, musamman mu arewa, daga shekara ta 1950 zuwa shekara ta 1079, baka isa a zuciyarka ka ji ga jam'iyyar siyasar da kake so ko ga ɗan siyasar da kake so, baka isa ba. Mai unguwanku shine zai tara ku ya gaya muku gobe ga wanda za ku zaɓa.
Kuma idan kuka je kuka yi zaɓen, ku zo ku durƙusa ku gaishe shi, ku ce kun yi godiya. Amma idan har talaka ya saɓa wa wannan, ya san abu biyu ne zai faru. Ranan da ya ƙarshe ba zai kwana a duniya ba, ko kuma in ya kwana a duniya zai kwana a kurkuku cikin mummunan bala'i. Wannan abin da ya faru a arewa kenan. Shu'uri kawai ka ji ga jam'iyyar siyasar da kake so a arewa, baka isa ba. Mai unguwa da hakimi da hakimai da dagatai su ne suke ba da umarnin ɗan siyasar da za ka zaba. To idan baka isa ka zaɓi jam'iyya ba, ka so wani ɗan siyasa ma ba ka da ‘yanci, baka isa ba, to ta yaya ne ka isa ka fito ka ce kai za ka yi takara? Wannan shi ne abin da ya fito da wannan jam'iyya da ake kira NEPU, cewa duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma ba zai yiwu mutum idonsa irin namu, haƙorinsa irin namu, harshensa irin namu, ginin jikinsa irin namu, ɗan mani ne kamar mu, a ce mu ba mu isa mu yi abin da muke so ba sai abin da yake so. Wannan bai isa ba. To wannan kalma ta bai isan nan ba a tarihin Kano, wallahi tallahi lamari ne wanda kunnuwanku ba zai so ya ci ba. Don me? Domin waɗanda suka fitan nan suka yi gungu cewa ba a isa a yi hakan nan ba, to kashi 99 da rabinsu ba su taɓa zama a benci da ake kiransa boko ba. Tsantsar ruwan 'yan makarantun tsangaya ne, sai wanda suka je suka zauna gaban malamai suka karanta addini. Su ne suka haɗu suka yi wani abu da ake kiransa gamayyar zumunta. Wanda ya ƙirƙiri gamayyar zumuntan nan ana kiransa Abba Mai Kwaru a Fage. Shi da Alhaji Mudi Sipikin su suka fara zuwa da wannan. Daga baya aka zo aka haɗu a Fage ɗin nan. Daga nan a fagen nan aka fara shirin duk abin da muke gani na 'yancin siyasa a ƙasar nan, a fagen nan aka fara shi. Kuma waɗannan almajiran tsangaya da almajiran makarantar addinin nan su ne suka ƙirƙire shi. Wannan gamayyar zumunta ita ce ta haifar da NEPA, NEPA ta haifar da NEPU, NEPU kuma duk abin da muke ganin nan yau na 'yanci ita ta kawo shi ƙasar nan. Don me? Don kamar yadda na faɗa cewa baka isa ka zaɓi wanda kake so ba, mai unguwarku ne zai gaya ma gobe ga wanda za ka zaɓa, kuma dole ka je ka zaɓe shi. Kuma bayan ka yi zaɓen ka zo ka durƙusa ka ce ka yi godiya da aka baka dama ka zaɓi wanda ake so ka zaɓa. Saboda me? Saboda an yi maka alfarma. To gungun waɗannan almajirai da suka haɗu, don dukkaninsu almajiran makarantar Alkur'ani ne, babu wanda ya je makarantar boko a cikinsu. Su suka fito gungun NPC ɗin nan. In kuma aka ambaci NPC, ana yin magana kan sarakunan arewa kan baki ɗayansu da waɗanda suka mallaki dukiya a hannunsu, sai 'ya'yansu, sai 'ya'yan sarakuna ɗin, su ne suka yi gungu suka haɗu suka haifar da abin da ake kira NPC, NPC wadda Ahmadu Bello yake shugabantarta. To waɗannan su suke da mulkin ƙasa, su ne suke wato ba da umarnin wanda za ka zaɓa, kuma su kaɗai ne suka isa su fito su yi siyasa, kuma su kaɗai su ne za su fito su yi takara. Talaka abin da Allah ya halicce su ya halicce shi ya yi a fahimtar su shine ya yi musu noma, ya yi musu wanki, wato ya share wurin dokinsu. Yanda ƙasan nan take kenan. Waɗannan masu nefin nan, almajiran nan, su ne suka fito suka ce babu wanda ya isa. Sarakuna na dariya suna ganin ba abu ne wanda me aka yi talakan ma. To a wannan bai isan nan ba, abun nan da kuke gani har ina yi kamar wani abu ne mai zafi. To lamarin da suka fuskanta na wannan fitowa a yi gaba da gaba ɗin, lamari ne wanda yake mai muni. Amma sun ja da baya? A'a. Waɗanda aka kashe a kan wannan hali A nan arewa, a cikin Kano, a Jos, a Maiduguri da sauran wurare, Sokoto kar ta ji labari, akan cewa ba a isa a ce talaka sai abin da ake so zai yi, shi bai da ‘yanci ba, riga bai isa ya sa ba. Domin a halin da ake yin nan fa, wanda duk ya kai shekara 18 a arewa a wannan lokaci da nake bayanin nan, to daidai yake da shanu a gidan sarki. Domin duk wanda ya kai shekara 18 bai da wani aiki banda aikin hakimi ko aikin dagaci ko aikin mai unguwa ko aikin sarki. Darensu da ranansu suna gonan sarki. Za su fita tun safe, kuma su za su ɗauki abinci a gidansu su tafi da shi gonar sarki, gandun sarki, su yi wa sarki aiki tun daga safe har bayan azahar. Kuma da abincinsu za su tafi. In suka dawo daga gonar kuma su je su yi godiya da aka ba su dama suka yi wa sarki ko hakimi ko mai unguwa noma. Bayan la'asar shine suke da ‘yancin su je nasu gonakin su yi aiki. A wannan hali aka tafi a arewacin nan. Haka aka tafi a arewacin nan. Kuma sarakunan nan, al'amarin da ya kamar yadda nake faɗa, al'amari ne mai muni. Waɗannan almajiran su suka fito suka ce wallahi al'azimu ko mutuwa ko rai ba zai yiwu ba. Suka kuma sadaukar da rayukansu. Sadaukar da rayukansu nan da nake faɗan nan ba fa lamari ne wanda yake mai sauƙi ba. Me yasa? A cikinsu akwai wanda yadda ake horar da shi shine ka fito ka ce kana da ‘yanci, ga wanda za ka zaɓa, kai ɗan NEPU ne. Horarwar da aka yi musu ba hanyoyi ne iri-iri. Na je Kura lokacin na rubuta littafi na Foundation of the Third Thought. Na haɗu da wani Malam Jibrilu Habu, Allah ya gafarta masa. Alhaji Dahiru Kura, wanda ke ɗan Kura ne wanda ke Ƙofar Wambai, shi ya haɗa ni da shi. Wato su irin rantsantsun 'yan NEPU wanda su ne aka yi wa abin da aka yi musu. Ya bani labarai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 10, fiye da haka, na irin tozalci da azabtarwar da ake wa mutumin da ya fito ya yaƙi sarakuna da gungunsu ne NPC a lokacin nan. To ɗaya daga cikin irin waɗannan musifu, mafi ƙarancin abin da ya faru zan gaya muku cikin abubuwa 20 da wani abu da ya faɗi mu. Wanda ya fi ƙaranci, wanda shi ne wato ƙanƙani daga cikinsu, shi ne shi Malam Habun nan suna gona da abokinsa wani shi Malam na gano, shi Malam na ganon irin rantsantsun 'yan NEPU ne. Domin a lokacin abin da yake faruwa shine wato duka prison da yake arewa, kashi 99 na 'yan kurkuku ɗin laifinsu guda ɗaya ne. Shi ne za a ce haka kawai ɗan tasha wanda su ne yaran NPC ɗin za su ce wane ya zagi Sardauna. Mafi yawa, bisa da fiye da kashi 90 na waɗanda suke kurkukun arewa da laifin sun zagi Sardauna aka ɗaure su. Daga an ce ka zagi Sardauna, shi kenan za a ɗauke ka a kai ka gaban sarki. Lokacin sarki a Kano Sunusi shine yake yin wannan shari'a. A wani lokacin za a zo a ce ka zage Sardauna, Sunusi, sarkin Kano Sunusi zai ɗaure kai ce to ya ɗaure ka wata 8. Ba fa ɗan doka ne zai kawo ka ba, ba dogarin sarki ne za kawo ka ba, 'ya'yan iskan gari waɗanda suke 'yan iskan NPC su ne kawai wanda ya yi musu za su zaɓa su ce ka zagi Sardauna, a kai ka gaban sarki. Lokacin alƙalanci a hannunsu yake. Sarki misali ya ce ya ɗaure ka wata 8. Idan wata 8 ɗin nan ba ta yi musu ba, su abin da suke buƙata aƙalla can ɗaure ka shekara 3 ko shekara 4. Daga ƙofar kudu nan gidan sarki, wannan kotu wadda ake wa Malam Abdul Jabbari shari'a a yau, a nan Sunusi yake shari'a sa. Daga nan za su ɗauke ka waɗannan gungun 'yan iskan. In shari'ar sarki ba ta yi musu ba, Suna da wannan 'yancin, ba wai za a wuce da kai kurkuku ba, daga nan za su taka su tafi da kai fage gidan Sanda Mai Barewa. Sanda Mai Barewa ɗinnan ɗan Siriya, baƙo wanda ya zo ɗan Siriya, saboda yana jam'iyyar NPC ya kai matsayin da shi ne alƙalin alƙalan da ya naɗa kansa. NPC ta naɗa shi, ba kuma wai naɗi a ce officially ba, a'a, wato ƙaburin da girman da bunƙasa ta kai matsayin da in sarkin Kano Sunusi ya yanke wa ɗan NEPU shari'a, wato hukunci, ba ta yi wa 'ya'yan iskan 'yan NEPU ba, sai su ɗauki mutum su ce da gidan da shi gidan Sanda Mai Barewa. Wannan ma kotu ce Sanda Mai Barewa itashi wancan alƙalanci ko hukunci na sarki ya ce shi ya ɗaure ka shekara 2, sai a kai ka Kurmawa. Shekara 2n da Sanda Mai Barewa yanke maka ita za ka yi, ba wata 8 da sarkin Kano yanke maka ba. Haka aka dinga ya Kano. Haka aka dinga yi wa mutane a Kano. Sanda Mai Barewa baƙo ɗan Siriya wanda ya zo cirani saboda yana tare da Sardauna ya kai ga wannan. To shine malam na gano yake gaya, yake mai malam Abu yake cewa an same su a gona shi da malam na gano suna yin noma, yaran NPC wannan cewa ka zagi Sardauna, suka zo suka same shi. To a ranar ba tunda daga Kura kafin a ce an zo cikin gari, a lokacin ba maganar mota ake yi ba, galibi sai ka zauna a bakin titi ka yi ni baka ga mota ba. Saboda haka a ƙasa suke towa ko a jaki ko a doki. To dai a takaitan takaitawa suka sami malam na gano irin rantsatsun 'yan nefin nan, 'ya'yan iskan NPC, suka yi masa hukunci. A gabansa suka yi masa tsirara, suka ɗauko azzakarin malam na gano suka ɗora a kan dutse. Aka ɗauko wani ƙaton dutsen aka buga akan azzakarinsa. A lokacin da malam Habu ya zo wannan maganar, hawaye ya zubo masa, ya ce, "Do Allah yaro ka fita." Ya umarci na fita saboda na tuna masa da wancan bala'i. Aka ɗora azzakarin mutum akan dutse, aka ɗauki wani ƙaton dutsen aka buga. Don me? Kawai saboda yana yin NEPU, baya yin jam'iyyar sarakuna. Yana yin jam'iyyar da dole a ba talaka ‘yancinsa ya zaɓi wanda yake so. Dole talaka shi ma mutum ne, laifinsa kenan aka yi masa wannan. To kuma na ce muku abubuwa wurin 20 ya faɗa min na irin azabar da sarakuna suke wa waɗanda ba su yarda da jam'iyyarsu ba. Wannan daga cikin 20 da wani abin nan, wannan shine mafi ƙarancin azaba. A Gashuwa kuwa, a nan ne na samu abin da ake kiransa askin kwalba. Lokacin da muna yara, lokacin da aka ne aka kafa PRP nan shekara ta 7. Shekara ta 7 aka kafa PRP. To amma muna tafiya filin Shahuci ko filin Goron Dutse, muna jin abin da ake yin ana taron jam'iyyar PRP. Ana faɗa askin kwalba, askin kwalba, askin kwalba, tun na yaro nake ji. To ni abin da na ɗauka, maimakon aska ko reza sai a sa kwalba a yi aski, za ta yi fasasshiyar kwalba, amma normal za a sa wato sabulu da ruwa kamar yadda in za a yi aski da aska ko reza ake mana a lokacin muna yara. To sai a Gashi wani ɗan NEPU yake gaya min yadda ake musu askin kwalba. Askin kwalba in kana NEPU shine sai a ɗebi yashi, yashi ake ɗiba a zuba a kan mutum. Maimakon ruwa da sabulu, yashi za a zuba a kanka kuma fasa kwalba, da haka za a yi maka askin. Ga yashi a kanka, ba ruwa za a sa ba, a haka za a dinga. Ka san dai abin da ake nufi, kafin a gama dai kai ka san ka je lahira. Mutum dai ko da ruwa da sabulu za a sa a ci da fasasshen kwalba za a yi masa aski, ai an san zai mutu, ballantana yashi za a zuba, tsabagen yashi za a zuba, ana karce kan mutum, jini yana fita, wato namansa da gashin yana fita. Haka fa 'ya'yan NPC, jam'iyyar sarakuna, ta dinga yi a arewa. To duka wannan kuma abin da nake faɗa shafan mai ne. To menene Abinda 'yan boko ke kira point a nan shine wanda ya zo ya hana wannan ɗinnan, almajiran da suka je suka yi karatun Alkur'ani da karatun addini ne, ba 'yan boko ba ne. Su suka fito suka ce da sarakuna ba isa ba. Dan me? Dan 'yan NEPU jigaggan wanda suka kafa NEPUn nan, kashi 99 su ba su taɓa zama abinci da sunan makarantar boko ba. Tsirarun su su ne su Malam Aminu Kano ɗin, shi ya shugabanci jam'iyyar, daga baya su ne suka je makarantar boko. Dukkan wanda suka yi NEPUn 'yan makarantar tsangaya ne. A cikin wanda suka rasa ransu kafin a samu wannan 'yanci ɗin, a nan unguwar Sudawa, Aminu Ciroma Sudawa, ɗan sarkin Kano Alu, da ya zaɓi cewa bai yarda da tsarin sarakuna ba, zalunci, kisa, cewa Allah bai halicci mutum ɗa ba ne sai in ɗan sarki ne ko ɗan wanda yake tare da su, wanda yake ba ɗan sarki ba bai isa ya ci ba, bai isa ya sha ba, ba za a ga lantarki a gidansa ba, ba za a kai famfo gidansa ba, bai isa ya shiga mota ba, bai isa ya mallaki riguna uku ba. Irin wannan tsarin fa ake tafiya arewa. Aminu Ciroma bai yarda da wannan ba, kuma ɗan sarkin Kano Alu ne. A nan Sudawa gidansu yake, Aminu Ciroma Sudawa. Me aka yi mishi? Yawa yayansa uwa ɗaya uba ɗaya da yake NPC shi ne ya kashe shi a nan Sudawa. Aminu Ciroma. Laifinsa shi ne duk bayan Allah ɗaya ne. A nan Sudawa, yayansa uwa ɗaya uba ɗaya, mutanen NPC aka zo aka ɗaura wa Aminu Ciroma Sudawa, aka ɗaura masa igiya a ƙafarsa, aka kifar da fuskarsa a kan ƙasa, aka ɗaura igiya a ƙafafuwansa guda biyu, aka yi masa rubda ciki, aka ɗaura masa igiya. A nan Sudawa aka dinga jansa, aka dinga jan fuskarsa, ana jansa ƙasa, fuskarsa na ƙasa, sai da aka zo asibitin yara wanda yake kusa da Maramara. Ana jan fuskarsa da igiya da gudu ana jansa sai da aka zo Marmara. Daga Marmara aka dinga jansa sai da aka kai shi Jakara, kafin a je Jakara ya mutu. Laifinsa shine yana NEPU, baya jam'iyyar NPC ta sarakuna. Yahaya Adda kashe shi aka yi akan me? Akan yi cewa ba wato talaka yana NEPU. Talaka da basarake duk ɗaya ne, mai kuɗi wanda ya fi tsoron Allah shine mafifici. Kashe shi aka yi. Ɗalha ɗan ƙasa kashe shi aka yi. Illa Ringim kashe shi aka yi. A kurkuku aka saka shi. Dole sai ya fita ya bar NEPU, yana kurkuku ana azabtar da shi sai da hannuwansa baki ɗaya guda biyu suka shanye. Amma ya ce ya bar NPC, ya bar NEPU, ya dawo jam'iyyar gwamnati, a'a, sai da hannunsa ya shanye baki da Alhaji Illaringin. Haka ya mutu. To irin waɗannan kafin wannan siyasar da kuke gani yau, kuna zaɓa ana zaɓar ku har kun isa koto, waɗannan su ne wannan kisan da ake musu saboda sun ce sai an yi wannan rayuwar, talaka sai ya fito ya yi zaɓe, an zaɓe shi ma ɗa ne. Da fa wannan aka yi. Samir Sunusi kashe shi aka yi. Sahabi Sokoto kashe shi aka yi. A cikin list ɗina da na bi na bi na bi na bi dattijai, irin adadin mutane fitattu wanda aka sani aka kashe su, suka ba da jinanansu don sai talaka ya zaɓa an zaɓe shi. A list na fitattu gawurtattu 40 da wani abu ne, waɗanda ku ba a san su bayan sun fi 1000 a Maiduguri da Jos, kar su ji labari. A Sokoto haka ne, haka aka dinga kashe su. Me laifinsu? Shine talaka sai ya zama ɗa ya zaɓa, shi ma ya yi zaɓe. Ba zai yiwu a ce basarake shi ne Allah, shi ne zai dictating ba, domin Allahntakan nan da nake gaya muku, sarakunan nan ba. A ƙauyukanmu hakimi ko dagaci, idan aka samu labarin mace wadda ta fi kowace mace kyau a unguwa kaza, akwai matar wani ta fi kowace mace kyau, dagaci ko hakimi zai taso ya yi hawa ya zo wannan gidan. An yi haka a arewa, ya yi hawa Ya zo gidan a doki. A gidan zai zo ya kwana da matar wannan da tafi kowace mace kyau, da ita zai kwana. Dokin da ya zo da shi da abin shi mai gidan mijin nata shi ne zai ɗauki ɗawainiyar harawa da dusa da ciyawa da dokin zai ci har gari ya waye. In kwana 2 sarkin zai yi ko hakimin ko dagacin, in kwana 3 zai, in kwana 4 zai, da matarka zai dinga kwana. Kuma kai za ka ɗauki ɗawainiyar dokin. In ya zo da yara ma haka, abincin gidanka za a ci, kajin a cikin gida da na makota za a dinga yanka masa, ya kwana 3 ko 4 da ita ya tafi. Haka suka dinga yi wannan sarakunan da kuke gani na arewa. Saboda haka wato azabobi da bala'o'in da aka dinga yi ba na wasa ba ne. A cikin wannan halin waɗannan almajiran makarantar tsangaya da wanda suka yi karatun addini su kaɗai ne suka fito, ba a isa a yi wannan ba sai talaka ya zama ɗa a cikin wannan azabar. Wanda kurum haka kawai kana tafiya kan za a ce ka zagi Sardauna ko ka zagi sarkin Kano. Waɗanda suka mutu a kurkuku cewa sun zagi Sardauna dubbai ne. Don ba da an ce ka zagi Sardauna ka gama yau. Kuma na taɓa gaya muku a wani zama da ne a baya, mutanen da suke kudancin ƙasar nan Hausawa, ake cewa yau sarkin Hausawa a Lagos ko sarkin Hausawa a Ife ko sarkin Hausa, asali mafi yawansu kakanninsu ne. Bala'i wannan kashe-kashen da sarakuna suke suka gudu suka koma kudu. Ba a taɓa samun ɗan kudu ya gudu ya dawo arewa, don can ba a yin haka, sarakuna ba su haka. Amma 'yan arewa dubbai suka gudu ƙasar Inyamurai ko ƙasar Yarbawa. To su ne wannan wanda suka gudaro ko haraji ko wani abu, su ne yau Allah ya sa suka zama sarakuna, 'ya'yan suke sarauta can. Bala'in sarakuna ne. To amma meye nake faɗa? Wannan ya sa sun firgita irin ɗaurin da ake musu da kisa. Dai ga wancan na faɗa yadda ake askin kwalba, ga yadda nake faɗa wani an sa a zakaran shi an buga ya mutu, wani ana yi datse masa hannu, wani haka fa sarakunan nan suka dinga yi. Amma wannan ya sa almajiran nan sun gigita. To wannan yancin da muke gani yau, wannan fa aikin da suka yi ne, su ne suka ‘yantar da mu, suka karkaɗe hannun sarakuna da wannan kisan da ake musu. To idan a wancan lokaci ya zamto wato mutanen ƙasa akan tabbatar da ‘yanci, ba akan rigima akan addini, ba kan rigima sai an tabbatar da shugaban halittar sammai da ƙasai shine sama da kowa, shine sama da komai, kuma dole a yadda da haka tunda haka Allah ya ce, ba fa akan wannan suke ba. Akan yanci kawai talaka a ce shi ma ɗa ne, ba sai sarki ko ɗan sarakuna ko wanda ya samu dama ya mallaki wani abu ba. Akan wannan aƙidar duk wannan kisan da ake musu akan wannan ne. Kuma ba su taɓa firgici ba a ce ka zagi Sardauna kurum a wannan lokaci. Billahi lazi la ilaha illa huwa, gwanda a ɗora ma dala da Goron Dutse. Ba za ku fahimci abin da nake faɗa ba, girman lamarin, irin bala'in da yake faruwa a lokacin a ce ka zagi Sardauna. To amma wannan ya sa sun gigita ko kaɗan. Ko kaɗan ba su taɓa yin ɗar ba, sun bisa aƙidarsu ta siyasa ba su taɓa jin ɗar ba. To the extent an kai matsayin gwargwadon yadda ake azabtar da su, gwargwadon yadda ƙarfin zuciya suke ƙaruwa. Mu je mu duba mu gani man. Dubi mu duba kalmomin Lawan Mai Turare, ko kalmomin Aliyu Aƙilu Aliyu, ko kalmomin Gambo Hawaja. A cikin irin wannan azabar a ce ka zagi Sardauna kawai bala'i ne, ballantana a ce ka ɗaga baki a kan Sardauna. Amma wannan ya hana waɗannan almajiran su fito su yi abin da za su yi, su tari mutuwa, duk abin da zai faru ya faru. Alhaji Gambo Hawaja Jos a cikin wannan halin na taɓa yin ƙoƙarin karanto muku ko kuma ka biyo muku abubuwan da yake gaya wa Sardauna. Sardaunan da kawai in aka bushi iska aka ce ka zage shi ka gama yau. To amma Gambo Hawaja Ya kai ga matsayin da yake gaya wa Sardauna duk abin da zai faru ya faru. Yana ce da Sardauna, ga NEPU dutse ba a far maka nan da nan, in mun ka farwa zalimi zai sha wuya. Mu ne tsakin tsakuwa agun azzalumi, kafin a ci mu aradu sai an sha wuya. Ya ce da Sardauna, kai turɗumi jaki da ƙiƙin duniya, ƙaton cikin wofi na cinye haramiya. Ni zan gaya maka gaskiya in za ka ji, bar sa wali a cikin batun ku na in zan gaya maka gaskiya, ni zan gaya maka gaskiya in za ka ji, bar sa wali a batun da ba shi da gaskiya. Don me yake ga Sardauna nan? Saboda jam'iyyar NPC ɗin, tunda Sardauna ne yake shugabantar ta, an ce ita ce jam'iyyar Shehu Usman, wanda duk baya bin ta yayar da kashe shi ake yi. To shine Gambo Hawaja yake cewa ni zan gaya maka gaskiya in za ka ji, bar sa wali a batun da ba shi da gaskiya. Dan Shehu bai ja kafiri a jikinsa ba, shi sai musulmi wanda ke riƙe gaskiya. Bai je cikin hotel ba Shehu Mujaddidi, kuma ba shi ƙarya, bai zama da mashagiya. Har yawa fati Shehu bai cuce mu ba, Allah ya gafarce shi Shehu mazanjiya. Ko jakunan shaiɗan ba za ku ga Shehu ba, bar sanya Shehu cikin batun ku na jam'iyya. Haka Gambo Hawaja ya dinga wa Sardauna, kuma gashi ina yin bayanin a ce ka zagi Sardauna kawai, ba fa zagin kai ba, ƙaga maka kai, ka shiga kurkuku sai dai a fito da gawarka. Amma Gambo Hawaja ya tare aradu yake gaya wa Sardauna wannan. Kaka uba bai fidda ɗansa ga hallaka, in ɗan ya ce bai kama hanyar gaskiya. Kuma ga misali Jalla ya sanya mana aya a kan Kan'ana inda ya dalmiya. Kai mai ƙirarin martabar kaka, tsaya ka tuna Hassan da Hussein sun riƙi gaskiya. Bar taƙamar kakanka ban ga fitarka ba, kakanka baya yin hannu da baturiya. Kuma baya cewa gora a yi masa jangali, shi bai ƙawa da nasara, baya shan giya. Gemunka har sajenka ba shi da martaba, in dai ya zama aikinka babu na gaskiya. Ɗan wane, jikan wane ba ta isar maka. Allah ya ce sai in kana bin gaskiya. Mai ɗaura bantai in ya bayyana gaskiya ya zarce mai rawanin da ke son dulmiya. Haka Gambo Hawaja ya dinga aikawa da Sardauna saƙonni. To hikimar tuna mana wannan ba kawai na surru ba ne. In har mutane za su sai da ransu akan aƙida ta siyasa, waɗannan azabobi cikin azabobi da abubuwan da aka yi nan ɗaya ne daga dubu, yanzu na gaya muku, ɗaya ne daga dubu. Duk waɗannan da suka rasa rayukansu fa ba akan an taɓa manzon Allah ko ‘ya'yan gidansa ba, ba akan an taɓa Allah addinin Allah ba, akan dole talaka ya zama ɗa suka sai da ransu suka yi irin waɗannan abubuwa. To ina ga mu yau shugaban halittar ne a fili mun ga yadda aka yi gungu sai an murƙushe shi an kawo ƙarshensa. Yanzu ai gashi na faɗa su yi safanta mana sun fitar da Ibrahim Khalil, mutanen izalan nan, mutanen Saudi Arabia nan. Sun fitar da wato matsayin ya kai ga sun fara yin gungu ana preparing na Ibrahim Khalil ɗan salafiya ya zo ya zama gwamnan Kano. Kuma Allah kaɗai ya san biliyoyin kuɗaɗen za a fito. An farauci wasu malaman jami'a, an farauci wasu a cikin gidajen sarauta. Ibrahim Khalil zai zo ya zama gwamnan Kano. Ai mu mun san abin da ke nufi. Idan ɗan koransu ya yi musu, ya biya musu bukatu, ya samu halin da muke ciki yanzu, ina ga a ce su ne suke riƙe da gwamnati ɗin. To ashe in na yi magana da harshen siyasa, mu ya fi halatta mu yi magana da harshen siyasa. To tun ɗazu an ɗaɗɗaga mun hannu cewa ma na wuce iyaka, amma na so in kwance famfo ne don mu san me muke yi.
Lokaci ya yi wancan zama na jumudanci ya wajaba ya ƙare. Idan kuma na ɗaga harshe na yi magana akan Ganduje, ana ganin wani abu ne, a duba a ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama yake wa rashin mutuncin da yake. Idan kuma mutane da na yi bayanin nan za su ba da rayukansu kuma sai da suka cimma burinsu, don duk wanda yanzu yake zaɓe ake zaɓarsa, waccan rigima da NEPU suka yi ita ce ta kai ta karkaɗa hannun sarakuna. Yau kuke ganin su da tsummo kara, ba su da aikin komai, tsummo kara ne kawai a kansu. Amma da su ne yadda kuka ga ƙarfin gwamnonin nan a lokacin, sarakuna sun fi gwamnoni ƙarfi. Su suke ɗaurewa, su suke saki, su suke kashewa, su suke rayawa. Tsayuwar daka na waɗannan almajiran su ne suka girgiza sai da suka kai suka cimma burinsu, suka karkaɗa hannun sarakunan, yanzu suka zama fanko. Wannan tozarta da kuka ga Allah ya wa sarakuna, su suka taɓa shi a baya. Tsayuwar waɗannan tsirarun mutanen NEPU suka kai su bango, suka taka su, suka burƙuse, suka masaka su a cikin kaburin tarihi, suka zama halin da suka zama danna. Idan har a aƙidar siyasa za a tsaya sai da aka cimma wannan buri, mu Ashabul Kahfin nan me muke yi ne akan manzon Allah muke sako-sako? Wannan shi ne magana. Insha Allah zan yi magana a gaba, tun da zu yara suna nuna min cewa lokaci yayi. Insha Allah zan yi magana a gaba. Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.